Miƙa min wayata. Yawwa, eh, dan Allah shigo ta nan. Akwai wata ƙofa da nake son ka buɗe mana.
Fatima, wannan wace irin masifa ce? Wace irin masifa ce wannan, Fatima?
Ita ce masifar da ka jefa kanka a ciki. Kuma ina tabbatar maka baka ga komai ba, ka jira ƙarasowa ɗan uwana, nan zaka ga yadda ake balbalin bala'i.
La haula wala quwwata illa billah. Kai.
Fatima, na fuskanci cewa tun da wannan Haidar ya shigo cikin kamfanin nan, kika daina sauraron magana kowa a cikin wannan kamfani sai tashi.
Zaidu, please. Me yasa baka tsayawa kai tunani akan abu kafin ka aikata? Duk maganganun nan fa da Haidar ya kawo, ya kawo su ne saboda ci gaban kamfaninmu, kuma ka san hakan shine burinsa.
Look Fatima, ban ga alama ba. Haidar ba shi da buri illa ya durƙusar da wannan kamfani namu na ahalin Zainawa.
Ranka ya daɗe.
Kai, dakata. Ba na son jin komai daga gurinka.
Mutumina, na gama duk tunanin da zan yi a kanka da Fatima. Fatima tana matuƙar son ka, tana ƙaunar ka. Amma gaskiya ba lallai ba ne ta iya faɗa maka.
Bashiya, anya kanka ɗaya kuwa? Wannan labarin almarar da kake bayarwa fa, wallahi ya fi kama da mafarki. Ta yaya 'yar masu kuɗi kamar Fatima za ta so ni, ni talaka kamar ni? Wannan abin kana ganin mai yiwuwa ne?
Ba magana ba ne na yaudara. Ai nagartan mutum ke sa a so shi, ba don kuɗinsa ba ko kyansa ba. Fatima kuma ta yadda da nagartanka, ta yadda da hangen nesanka, ta yadda da kuma tsaftanka. Wannan su ne dalilan da ya sa Fatima ta faɗa soyayyarka. Sannan kuma kar ka manta, kana mata wannan murmushin na yaudara da na koya maka.
From the reigning director, Dan Hausa,